Sabansu rihlatar shita'i, sabo da suka yi na yin safara a lokacin sanyi, a lokacin hunturu, wasaif, da sabo da suke suna yin safara a lokacin bazara. Saboda wannan ni'ima, to falyabudu rabb hadhal bayt, sai su bauta wa ubangijin wannan ɗaki. A kalmar lami da aka ce li saboda yana da ta'alluki da fi'ilin falyabudu, kama ana cewa su bauta wa ubangijin wannan ɗaki, wanda shine ya musu baiwa, yawa Qurayshawa suka yi sabo da tafiye-tafiye a cikin aminci, su yi tafi, su yi safara a lokacin hunturu suna zuwa a ƙasar Yaman, hakanan su yi tafiya a lokacin bazara su je ƙasar Sha. Saboda wannan baiwa da Allah ya yi musu kaɗai ya isa kan cewa in ma ba su kaɗai ta Allah don wasu dalilai ba, to ko wannan dalilin ya isa su san girman Allah, su bauta wa Allah shi kaɗai, domin sun san cewa da Lata da Uzza, wa'annan gumaka da suke bautawa, ba za su yi musu, ba su suke musu wannan ni'ima ba. To su shi ko wannan ya musu ni'ima, su bauta masa, ma'ana su bauta masa, su bauta masa shi kadai, kada su haɗa shi da abokin tarayya. To Allah ta'ala shine ya jawo hankalinsu akan wannan ni'ima da Allah ya yi musu. Suna tafiya, wannan tafiya da suke yi, suna yin tafiya don kasuwanci ne, suna siyo kayayyaki, abinci da tufafi da abubuwan da al'umma suke bukata. Kuma in sun siyo ɗin nan suna samun riba. Kuma ga daman garinsu gari ne wanda kowa yake zuwa, Larabawa, to suna da kaya da yawa na kasuwanci, su 'yan gari ne. Saboda Allah ya musu wannan ni'ima. Kuma a sanda suke tafiye-tafiyen nan suna cikin aminci, ba a zuwa, ba a tare su, ba a yi musu fashi, ba a yi musu komai. Ka san daman harka ta safara da ake yi, daman babban matsalarta shine wato 'yan ta'adda wanda za su tare mutum a hanya su kwashe masa dukiyarsa, da ma bala'in da ya zo a wannan lokaci su ma sace mutum ma ɗungurungun, wal iyazu billah. To duk mutanen da Allah ya ba su wannan ni'ima, lalle su gode wa Allah. Shine Allah yake tunatar da su da irin wannan ni'ima, domin ka san shi dan adam baya sanin ni'ima da Allah ya masa sai ni'imar bata na, sai ni'imar bata na. Ka kamar muna mutanen arewa, ai da Allah ya yi wa garuruwan mu ni'ima, sai ka baka jin komai. Ka je Kaduna, ka je Zamfara, ka je ina ne, ko ina zaka shiga a cikin Katsina kana bincika a mota, amma ba yanzu ba, wal iyazu billah. Ubangiji Allah ka kauta mana da wannan fargaba da wannan ta'addanci, Allah ka ba mu aminci don girman zatinka. To Allah ta'ala ya faɗa musu. Kun su kuma mutanen suna samun wannan, suna cin wannan ta goma shine sakamakon wato suna gari mai alfarma, su ne mazauna haramin Allah, garin Maka, kuma ɗakin Allah yana hannunsu. Kuma ƙadiyyar Abrahata da ta faru, wannan ya daɗa ba su wani girma a wajen mutane. To Allah ce to lalle su bauta wa ubangijin wannan ɗaki, wanda shine ya kwaranya musu wannan gwaggwaban ni'ima da suke cikinta. Wannan abin da yake nuna mana, duk sanda Allah ya maka ni'ima ka gode wa Allah. Su dan da Allah ya maka ni'ima kada ka butulce wa Allah. Duk sanda Allah ya maka ni'ima shine ka ba Allah da wannan ni'ima, kar ka kafirce masa. To Allah ta'ala bayan ya faɗi wannan ni'ima sai ice kuma allazi at'amahum min ju'in, shine har ila yau wanda ya ciyar da ku ga barin yunwa, ma'ana ya ciyar da ku ba ku ba yunwa. To ashe babban ni'ima ce ga rayuwar ɗan adam a ce ya fi ƙarfin abin da zai ci ya sha. Ashe lalle yunwa barazana ce ga rayuwa, Allah ya kiyashe mu. Kuma wa amanahum min khawf, kuma ya amintar da ku daga barin wani tsoro. Kuma waɗannan abubuwan da aka ambata Shine babban abin da al'umma suke so. Kuma duk sanda Allah ya baka wasu na ƙarƙashinka, to wannan shine abin za ka yi musu magani, ka samar musu aminci, sannan ka kuma samar musu abin da za a ci a sha. Wanda kuma shine abin da shugabanni ya kamata su mai da hankali zuwa gare shi. Kuma shine ni'ima wadda dukkanin zamantakewa abin in ana so ta yi kyau, to a tabbatar da waɗannan abubuwan guda biyu: a kauda fatara da yunwa, sannan a kuma tabbatar da aminci da zaman lafiya. Aminci da zaman lafiya da kuma kauda yunwa da fatara, to su ne babban abin da ɗan adam yake so a doron ƙasa. Kuma babu wata ni'ima bayan wannan. Dama ni'imomi guda uku ne, babu wanda ya fi su, wanda manzon Allah ya faɗe su a wani hadisi. Annabi ke cewa: man asba aminan fi sirbihi, wanda ya waye gari yana da aminci a gurinsa, ma'ana yana da aminci a gurinsa da gurin da zai, duk inda zai je ya je ya dawo yana da aminci. Wanda ya waye gari a cikin aminci a inda yake, masa amina fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, kuma yana da lafiya a jikinsa. Ga aminci kuma yana da lafiya. Abu nawa kenan? Biyu. Mu'afan fi jasadihi wa inda huquta yawmihi, kuma yana da abin da zai ci. A ce to wanda ya samu wannan, faqad hizat lahu dunya wa azafiriha. To wannan gabaki ɗaya an bashi duniya, babu wani abu da za a baka bayan wa'annan. Kuma a cikin ukun nan, in aka ce wanne kake so a ɗauke a baka wata ni'ima, za a ce da kai yanzu misali bari a ɗauke maka security a baka gwamnan Kano, sai ka ce wallahi baka so. Ko a baka wani shugabanci, a ce amma za a ɗauke ma security, ba ma yake kana fita ma wani ya kama kama ya halakar da kai ko ya maka rauni. Ko kuma a ce to shikenan, za a baka duk duke da kake so, za ka bi kowa kuɗi, amma za a ɗauke ma lafiya. Za ka so? Yawwa. To a ce za a haɗa maka, a baka mulki, a baka dukiya, amma kuma za a baka da yunwa, za ka so? To a shi kenan kenan. To ashe to abin da manzon Allah kenan ya faɗa, ya ce abubuwa guda uku nan in aka baka su, an baka duniya, aka baka aminci, aka baka lafiya, kuma aka baka security. Shikenan. Aka baka lafiya, kuma aka kuma amintar da aka kuma ya kauta maka da yunwa. To wayannan su ne. Kuma yana abubuwan guda uku, duk wani abu da shugaba zai yi, in bai ba da gudunmawa uku nan ba ko to Bishir me yake yi? Kowane shugaba ne. Domin babu abin da za ka yi wa wayanda kake mulka fiye da wayannan abubuwa. Ka yi iyayenka wajen ka ga ka saman musu da aminci, security inda suke, su samu aminci a cikin rayukansu, su samu aminci a cikin dukiyoyinsu, su samu aminci a cikin mutuncinsu. Su ne babban abin za ka samu musu. Sannan kuma a yi ƙoƙari a kau da yunwa, a kau da yunwa. Sannan kuma a yi ƙoƙari kuma a inganta lafiyarsu. To wannan shine babban abin da shine abin da Allah yake faɗa: allazi at'amahum min ju'in, shine wanda ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga dukkanin wani tsoro. Kuma wannan baiwa da Allah ya yi musu, baiwa ce da saboda albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam. Lokacin da ya zo garin Makka, a sannan yana sahara, babu komai, da ya ajiye ɗansa Annabi Ismail da kuma mahaifiyar Annabi Ismail, a abin Hajaru, shine yi addu'a: rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati. Rabbi ja'al, Allah ka sanya wannan zama gari amintacce, kuma ka azurta wannan gari daga dukkanin 'ya'yan itatuwa. Allah kuma ya amsa addu'a. Tun a da Suke yanzu muna maganar li'ila fi Quraish, shekara nawa? Shekara wajen 1500 ko kafin wannan ma, domin tun kafin aiko manzon Allah, kana maganar shekara wajen 2000, amma suna cikin yalwa din. To yanzu fa, har yanzu garin Maka suna da me? Suna da aminci, kuma sun fi ƙarfin ci da sha. To kuma Allah mu ma Allah ka ba mu aminci, Allah ya sa mu fi ƙarfin ci da sha don girman zatinka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.